Wow! Amma fa baby, gidan nan gaskiya ya haɗu. Yanzu duk dan ni kake wannan aikin?
Wannan kaɗan ma kika gani. Ai ba kika komai ba. Yanzu akalla ginin nan ya ci kusan naira miliyan 70.
Kai!
Alƙuran oga ya fara zuba ta. Faisal Fato.
Kuma so nake wata miliyan 20 nan gaba ta narki a gidan nan.
Kai Zubairu! Ba ni katakon nan.
Kin ga nan gurin? Akwai wasu fulawoyi da na gani a Dubai nake so a zo a shuka duka su a nan gurin. Su fulawoyin ma ba da noman ruwa ake ba su ruwa ba. Da ruwan roba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya akai?
Wallahi kakata na tuna daidai wannan lokacin ne sai yayi.
Okay, to. Shikenan baby, zo mu shiga ciki ka fala.
Please no! No! No!
Kin ga nan falo ne. So nake wannan falon a haƙa rami a zuba ruwa, sai a zuba irin kifayen nan koraye da jajaye da irin ruwan ɗorawan nan, sai a rufe shi da glass. Yawwa, a saman su nake so a jera mana kujerun zama. Yanzu kin ga wannan fular akalla ta ci siminti sama da buhu 100.
Kai!
Na'am oga.
Da Allah ka dinga zuba masa kaɗan kaɗan. Saboda kaga simintin ya mana yawa.
To.
Wallahi dai kin ga yadda gidan yake.
Gaskiya baby, na ga gida. Gida ya yi kyau sosai, amma baby, falon nan da aka yi shi haka bai kamata a yi shi a nan ba. Na so a can wurin ne za a yi shi.
Shi wannan falo ɗin?
Eh, ita kuma wannan fila ɗin shi ma ban so a yi ta a wurin nan ba. Na so a yi shi ko ɗan can wurin ne ma a yi shi, ya yi daidai haka. Gaban gidan nan bai kamata a ci ya kalla gabas ba gaskiya. In so samu ne baby, wallahi duka gidan nan a rushe shi.
A rushe?
Eh, a rushe. Gidan bai mun ba gaskiya.
Na community.
You were not informed.